Umarnin gaggawa a dangane da tsohon shugaban ƙasar Nijar, Muhammad Isuhu Bazoum. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika waɗansu manya-manyan umarni sun fita a yanzu haka na ganin cewa a ƙare kame shi kansa Muhammad Isuhu Bazoum ɗin, bayan da aka fitar da sanarwar cewa Muhammad Isuhu Bazoum ya fita ya bar ƙasar Nijar a matsayinsa na wanda ya gudu. Wanda kuma a takaicen takaicewa aka bayyana dalilin abin da ya sa ya gudu a dangane da turka-turkar jirgin da ta bayyana ce. Wanda aka tabbatar da cewa Muhammad Isuhu Bazoum ɗin ya yi badakala a cikin ƙasar ta Nijar a dangane da jirgin da ake tunanin cewa kamfanin Orano ne ya sai mai. Lallai babu shakka wannan kamfani na Orano ya tabbatar da cewa shine wanda ya sai wannan jirgi, sai dai kuma Muhammad Isuhu Bazoum a lokacin gwamnatin sa ya ce shi ya sai jirgin, wanda aka rasa gwane guda ɗaya wanda yake guda a cikin bayanan waɗanda za a ɗauka a ce ai ya zama shine nan zakaran gwajin dafi wanda al'umma za su yarda da shi. Duba da yanayin yadda Muhammad Isuhu Bazoum ɗin yanzu haka ya gudu ya bar ƙasar ta Nijar. Kaga kenan ba a da wani takamaimai wanda za a kama a dangane da wannan faruwar lamari wanda za a yi bincike a kai. Haka zalika kamfanin na Orano shi ma ya bar ƙasar ta Nijar, wanda a dangane da hakan ne yasa ake ta turka-turka yanda asirin yake neman ya tonu a yanzu haka, wanda har ma 'yan ƙasar Nijar ɗin suka ƙara buƙatuwa a dangane da gwamnatin Abdulrahman Tchiani akan cewa a lalubo Bazoum duk inda yake, domin ko Bazoum maci amanar ƙasa ne. Idan aka bar shi ya sha ko ya je ji gaba da jin daɗin rayuwarsa a wata ƙasar, to fa lallai babu shakka wannan lamari mai da kyau, hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma ba a yi wa 'yan ƙasar Nijar ɗin adalci ba, talakawa waɗanda suka dogara da gwamnatin ta soji. Amma dai a daidai wannan lokaci fa to lallai babu shakka Muhammad Isuhu Bazoum ya fita daga ƙasar Nijar, wanda aka ce tallayyar babban sallah wannan wacce ta wuce, wanda kuma a dangane da zargin abin da ya fitar da Bazoum ɗin daga ƙasar ta Nijar har da cikin wannan badakala da ya yi ta jirgin, wanda yanzu haka aka rasa gane gaskiya al'amari a dangane da wannan lamari. To masu mu ne da kullum wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran AMD TV Hausa.